Daren baƙin ciki kashi na ɗaya. Daren baƙin ciki a shekara ta 2014, garin duniya daɗi. Yanayin garin babu daɗi, rana ta take tamkar za ta fasa kai dan tsananin zafi. Da yawa daga mazajen garin suna ƙarƙashin bishiyoyi suna zaune suna shan iska. Kasancewar lokacin bazara ne, ba a fara aikin gona ba, domin shine sana'ar mazauna garin, sai kuma kiwo. Lami tana tsakar gida tana ta faman tsatsakar dawa wacce ke cikin buhu, tana mita cikin tashin hankali tamkar za ta ci babu. Abulo ta fito daga cikin ɗakinta riƙe da ƙwarya wacce ke ɗauke da gero. Ta kalle ta kamar za ta yi mata magana, sai ta fasa saboda ganin yaransu suna wasa a tsakar gidan. Idan ta tofa tata sai abin ya zame musu ƙarshe ma siya da abin magana a gaban yara. Sai Luba ta ƙara yin dariya cikin zaulaya ta ci gaba da magana, "Wallahi ki daina yaudarar kanki, gwara ma ki manta da wannan magana. Kin gani dama ban wahalar da kaina ba gurin zuwa wata makarantar boko ba. Tun a lokacin da aka daina bayar da abinci na ce ba zan ƙara zuwa ba. Dama aike ba karatu ke kai ki ba, kwaɗayin abinci ne yake kai ki." Ta baiwa Sai Luba amsa a fusace. "Kin san mai su Laraba suke cewa a kanki kuwa?" Sai Luba ta tambaye ta. Kafin ta bata amsa ta ci gaba da magana, "Wai saboda kina son Malam Sagiru ɗan gidan mai gari kike zuwa makaranta kawai, kuma kowa ya san ba zai aure ki ba, 'yar gayu 'yar birni zai aura." Dijatu ta ƙulu matuƙa, ta san ƙawayenta sun jima suna mata wannan zaulayar, amma yau kam abin ya kai ta ƙarshe. Don haka cikin ɓacin rai ta kalli Sailuba tana magana, "Karki ƙara gaya min irin wannan maganar Sailuba, kin ga dai muna mutunci da ke, idan ba haka ba duk abin da na miki ke kika ja." Tana gama faɗin haka ta ɗauki hanyar gidansu da gaggawa cikin ɓacin rai. Sailuba ta bi ta da kallo cikin yanayin damuwa, bata ji daɗin yadda ta ɓata wa ƙawarta rai ba. Ta yi kamar za ta bi ta, amma kuma sai ta fasa domin gaggawa ta kai ruwa da ta ɗebo, ita ma kar a yi mata faɗa. Sai ta ɗauki alkawarin za ta ba ta haƙuri idan sun haɗu a dandali da daddare. Tun da Dijatu ta shiga gida babu wanda ya kula ta, ta je ta juye ruwan, sannan ta ɗauki buta da zumar za ta ɗiba ta yi sallah azahar da la'asar da aka yi. Sai dai tsawar da Lami ta doka mata ce ta hana ta ɗiba. Cikin masifa Lami ke mata magana, "Wallahi baki isa ki ɗebi ruwan nan ba, mu ma ba isar mu zai yi ba." Takaici ya cika zuciyarta, ta ɗebo ruwan a hana ta ɗibar wanda za ta yi sallah. Haka ta koma gefe tana ƙunƙuni ta zauna. Haka dai Dijatu ta zauna a wannan rana cikin kunci da damuwa da tashin hankali na rayuwa. Ta rasa sukuni, ga yunwa da ke addabarta, sannan ga kishi ya addabe ta, kuma ta ɗebo ruwan an ce ba za ta sha ba. Ita fa ta rasa yadda wannan duniyar take garawa da ita. Ga mahaifiyarta bata damu da ita ba matuƙa, dalili tana mata alkunyan nan na 'yar fari. Ga mahaifinta kam sai abin da amaryarsa ta faɗa da shi yake aiki. Idan ma aka yi mata wani abu, ko da mahaifiyarta ta ɗan sa baki, to idan ya zo ta gaya masa, to insha Allahu a wannan ranar su kuwa da zamiya zai ta yi akan mahaifiyarmu. Hakan ce ta sa babu yadda Dije ta iya, tun rasuwar kakarta ta dawo cikin wannan kuncin rayuwar. A wannan gurin haka dai Dijatu ta ga dare kuma ta ga rana har garin Allah ya waye. Baba Lami na ta faman aikace-aikacenta a tsakar gida yayin da take waƙe-waƙenta Na habaice-habaice ga ita kanta Dijatu da mahaifiyarta. A daidai wannan lokaci ne ƙishin ruwa ya damu Dijatu, ta nufi randa kai tsaye, ta buɗe da zummar ɗiban ruwa ta jiƙa maƙoshinta. Sai ta tarar randar babu komai a cikinta, ta yi duru-duru cikin tsananin tashin hankali da ɓacin rai. A ce ruwan da mutum zai sha a gidan ma babu? Lami ta ƙara kallonta cikin faɗa. Kin tsaya kina hararar mutane, uban waye kike sa ran zai ɗebo miki ruwan ne? Ba ta yi magana ba, ta mayar da kofi kan randar ta ajiye. Ta nufi gindin inuwar da ke jikin ɗakinsu ta zauna, ba ta saka rai da abinci ba domin ta san ɗabi'ar gidansu, ba a girki da rana. Idan aka yi girki da daddare shi kenan, shi za a ɗumama da safe a ci, sannan a ƙara maimaita shi da rana. Sai dai yau tun da safe kafin ta wuce makaranta abincin ya ƙare, domin har rigima ƙannenta suke yi akan ba su ƙoshi ba. Dijatu ta ci gaba da zama tana ƙarewa tsakar gida kallo da mahaifiyarta da bata damu da halin da take ciki ba, ko kallonta ma bata yi ba, tana ci gaba kawai da abin da yake gabanta. Ta miƙe domin shirin shiga maƙwabtansu domin ta samu ruwan da za ta sha. Sai dai tana kaiwa bakin ƙofa ta ji kira daga Lami, ta waiga cikin fargaba jin abin da zai biyo bayan kiran. Wai sai an ce ki ɗebo ruwa sannan za ki ɗebo, Dijatu? Dijatu ta ɓata fuska cikin damuwa. Baba Lami, wallahi kishi nake ji kuma. Lami ta katse ta a fusace cikin masifa. Ki yi duk abin da kika ga dama. Ƙarƙarinta idan uban ke dawo bai tarar da abincin dare ba, sai na sanar da shi ke ce baki ɗebo ruwan rafi ba. Hawaye ya fara zubowa daga idon Dijatu. Ta kalli ƙannanta da ke wasa, wanda guda uku daga cikin 'ya'yan Lami ne, ɗaya ne suke ɗaki ɗaya. Ko da yaushe suna wasansu, ba ta damu da ta aike su ko da ƙofar gida ba. Duk wata wahalar duniya ita da ƙaninta suke yi, kuma mahaifiyarsu ba ta isa ta yi magana ba, kasancewar Lami ita ce mowar gidan. Yanzu sai babansu ya dira kan mahaifiyarsu, shi yasa suke cikin tsananin wahala a koda yaushe. Kamar za ta ƙara yin magana sai ta fasa, ta nufi gurin da ake ajiye bokitan ɗebo ruwa, ta ɗauki ɗaya ta nufi hanyar fita tana gunaguni. Lami ta bi ta da masifa. Kar ki kuskura ki zage ni, idan ba haka ba na damƙe ki sai na ragargaza bakin nan naki wallahi. Bata kula ta ba, ta fice tana zubar da hawaye. Tabbas ta kasance mai uwa da uba, amma wani lokacin takan ji rayuwarta kamar marainiya. Babu wanda ya damu da ita, babu wanda take gaya wa damuwarta. Mahaifiyarta ba ta kula ta, mahaifinta mutum ne mai zafi, sannan kamar ya fi ƙaunar shauran ƙannanta a kanta. Duk da wani lokacin takan yi masa uzuri da shi ma yana nuna mata kunya ne irin ta 'ya'yan fari. Wannan kam saka ta takaici cikin rayuwarta. Kamar ko da yaushe idan rana ta take ba a samun yawaitar mutane a rafi, domin kowa bai son zuwa saboda nisansa, amma haka Dijatu ta nufe shi. Maƙogwaronta ya bushe, ga yunwa tana ji. Tana isa rafi ta kafa kai ta dinga kwankwaɗar ruwa tamkar wani doki, har sai da ta ji cikinta ya ɗago, sannan ta ɗaga kanta tana ajiyar zuciya. Ta ƙarasa gefen wata bishiya da ke can nesa kaɗan da rafin, ta jingina ta lumshe idanunta tana ajiyar zuciya. Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba saboda gajiya, domin ba ta huta daga tafiya makaranta ba aka kuma turo ta ɗauko ruwa rafi. Kamar cikin mafarki ta ji ana taɓa ta, ta tashi firgigib Cikin tsananin tsoro sai suka yi ido huɗu da ƙawarta Sailuba. Ta yi doguwar ajiyar zuciya tana kallonta. "Aradu, kin bani tsoro Sailuba, irin wannan tashin haka?" Sailuba tana murmushi ta zauna a kusa da ita, sannan ta fara magana cikin zaulaya. "Kin saki baki kina ta bacci, ko kin manta kina kusa da rafi ne?" Jidatu ta ƙara yin hamma gami da yin miƙa tana magana. "Ni fa ban san bacci ya ɗauke ni ba wallahi." Ta kalli rana sai ta ga inuwa ta yi nisa, wanda hakan ke nuna mata ta jima tana bacci. Sai ta miƙe da gaggawa cikin rawar jiki. Sailuba ta kalle ta cikin mamaki. "Yaya dai, Dijatu?" Ba tare da ta waiga ba ta ci gaba da tafiya take ba ta amsa. "Wallahi na san Baba Lami tana can gida tana masifa yanzu. Tun ɗazu na taho rafin nan, gashi har yamma ta yi. Gwara na ɗiba na kai mata." Sailuba ta miƙe ta nufi rafi, ita ma tana ɗiban ruwan, suna ci gaba da hira. "Wai sai yaushe za ki gama makarantar nan da kike zuwa ne kullum, Dijatu?" Dijatu ta dalla mata harara sanda take ƙoƙarin ɗora ruwa a kanta ta fara tafiya. Sailuba ma ta ɗora nata, sannan ta bi ta da gaggawa tana dariya. "Kin ce saki je makarantar gaba da wannan a can babban gari, gashi kuma har yanzu baki je ko ina ba. Kullum kin dame mu da Sagiru zai kai ki makarantar, amma har yanzu shiru. Za ki sha mamaki yarinya, wata rana za ki ganni na zama malamar asibiti ina miki allura." Jidatu ta baiwa Sailuba amsa. Sailuba ta ƙara yin dariya ta ci gaba da magana suna tafiya. "Wai ke kullum aka yi magana sai ki ce kina son zama malamar asibiti. Ita fa malamar asibitin da take zuwa garin nan, kin san ba 'yar nan garin nan ba ce, kuma kin san baffanki ba zai barki ki je birni ba ko?" Dijatu ta yi shiru cikin damuwa. Tabbas maganar da Sailuba take faɗa haka ne. Wani lokaci takan ji kamar tana yaudarar kanta da ganin sai ta zamto malamar asibiti. Ko da yake tana samun wannan tunani daga malaminta, malamin makarantarsu Malam Sagiru. Shi ne mutumin da yake ƙarfafa mata gwiwa ko da yaushe, yana gaya mata idan ta dage wata rana za ta cimma burinta. Takan yi alfahari da halin da take ciki ko da yanzu, tunda duk cikin ƙawayenta babu wanda ya iya rubutu da karatu sai ita. Tun shekara 2 da suka wuce ya kamata a ce ta kammala karatunta na firamare, amma rashin samun damar ci gaba ne ke tauye mata rayuwarta. Malam Sagiru ya gaya mata idan har tana son mahaifiyarta da mahaifinta su barta ta ci gaba da karatu, to fa ya zama wajibi a gare ta wato ta kauce wa samarin ƙauyensu baki ɗaya. Duk da hakan ya zamto mata abu mai kamar wuya, amma ta yi ƙoƙarin hakan. Malam Sagiru ɗan gidan mai garin garinsu ya yi karatunsa na firamare a inda Dijatu ke yi, amma da yake garinsu babu makarantar sakandare sai an je can babban garin mahaifinsa, shine ya kai su can ya yi karatunsa. Sai da ya kammala sannan ya dawo ƙauyensu yana jiran sakamakon jarabawarsa da zai ci gaba da karatu ta hannun abokin wasan mahaifinsa Kawu Abbas, wanda shi mahaifinsa da ya kasance ƙani gurin mahaifin mai gari. Tuntuni ya tafi birni daga tura saƙo da ake yi har ya zauna. A can ma aka haifi su Kawu Abbas kuma suka tashi a can. Mai gari ya nema wa ɗansa hanyar ci gaba da karatun domin bai san komai akan harkar ilimin boko ba. Ko da yaushe Sagiru yana gaya mata yana son zama lauya ne, amma ita ta fi son zama malamar asibiti domin bata san menene amfanin aikin lauya ba. Aikin asibiti take gani a zahiri kuma shi ta sani. Tabawar da Sailuba ta yi mata ne ta dawo firgigik cikin hayyacinta.
Sai mun haɗu a kashi na biyu ranar Lahadi, insha Allah.